Juyin mulki a Najeriya yana shirin tabbata, domin a yanzu haka Atiku Abubakar ya sako shugaban ƙasar Najeriya a gaba, wato Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda a yanzu haka ana dambarwar siyasa a tsakaninsu, kamar yadda a yanzu haka Atiku Abubakar ya tona wa Bola Ahmed Tinubu asiri akan takardun makarantar da ya amfani da su ba na gaskiya ba ne ba, na bogi ne, inda ake zargin bai karatu ba. Kamar yadda a yanzu haka ana shirin cewa za a ƙwace mulki daga hannun Bola Ahmed Tinubu a bawa Atiku Abubakar, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fara furta cewa ƙara Bola Ahmed Tinubu ya sauka tun da wuri akan a mai ƙwacen cin mutunci. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminsa. A yanzu haka Atiku Abubakar ya sako Bola Ahmed Tinubu a gaba, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna magana akan cewa dama haka ya kamata a yi wa Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa shi ma bai raga wa Abba Gida Gida ba wajen karɓar mulki daga hannunsa, kamar yadda shi ma ana zarginsa da yin wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, inda a yanzu haka idan baka manta ba kotu ta bayyana cewa an ƙwace mulkin daga hannun Abba Gida Gida an ba wa Nasiru Yusuf Gawuna. Kamar yadda a yanzu haka shi ma Atiku Abubakar ya gano wani sirri wanda Bola Ahmed Tinubu ya amfani da shi a lokacin da ya fito takarar shugaban ƙasa, wanda ya rufa-rufa da takardun makarantarsa, inda Atiku Abubakar a yanzu haka yake tona mai asiri na cewa ya kawo takardun makarantar cikakku, inda aka duba aka ga cewa na bogi ne. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa hakan ya fi, domin kuwa a bincike shi sosai. Idan ba za ka manta ba, wasu da yawa a yanzu haka a 'yan Najeriya ma sun fara gajiya da mulkin Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa an shiga wani hali da mawuyacin hali a cikin wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta furta cewa ya kamata a karɓi mulkin daga hannun Bola Ahmed Tinubu a bawa Atiku Abubakar, kamar yadda a yanzu haka ana nan ana ta zama akan wannan lamarin. Kuma a yanzu haka wasu da yawa sun fara saka ransu akan cewa za a ƙwace mulkin daga hannun Bola Ahmed Tinubu a bawa Atiku Abubakar, domin hujjojin da Atiku Abubakar ya kawo sun tabbata akan Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta maganganu a kan lamarin, domin a yanzu haka mafi akasari mutane sun fara maganganu a kan cewa ya zama dole a sauke Bola Ahmed Tinubu, domin takardun da ya amfani da su duka na bogi ne, ba na gaskiya ba. To mai sauraro, a yanzu haka kai ma me za ka ce akan wannan lamarin? Domin wasu da yawa a yanzu haka sun ji daɗi akan wannan abin da Atiku Abubakar ɗin ya wa Bola Ahmed Tinubu, wasu kuma sun bayyana cewa bai kamata ya mai haka ba, kamata ya bar shi ya ci gaba da gudanar da mulkinsa bisa kan tsari. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna kokawa akan mulkin Bola Ahmed Tinubu, wasu kuma a yanzu haka ba sa kokawa da mulkin, suna farin ciki da mulkin Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin mutane da yawa kowa da akwai abin da yake faɗa a kan lamarin, kowa yana tofa ra'ayinsa. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.